Ciniki na 46. Ba da gidan haya ga masu bautar coci. Baya halatta a ba da gidan haya saboda a yi bautar coci, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya hana taimakawa ma mai aikin sabo. Aya ta 2 a cikin Suratul Ma'ida tana cewa, kuma ku yi taimakekeniya wajen aikata alkhairi, amma kada ku yi taimakekeniya wajen aikata sabo. Ibadar coci shirka ce, kamar yadda ayoyi a Suratul Ma'ida suka siffanta wanda yake bautar Annabi Isa da kafiri. Ciniki na 47. Sayan kare saboda gadi. Ya tabbata a hadisin Bukhari da Muslim cewa mala'iku ba su shiga gidan da yake akwai hoto ko kare a ciki. A wani hadisin mai lamba ta 2974 da Muslim ya rawaito, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya riƙi kare, in ba karen noma ba ko farauta ko kiwo, za a tauye masa manyan lada guda biyu a kowace rana. Da yawa daga cikin malamai sun yi kiyasin karen gadi akan waɗancan nau'uka guda uku da suka gabata, don haka ya halatta musulmi ya riƙi kare saboda gadi in har akwai buƙatar hakan. Baya halatta a sayar da kare kowane iri ne, saboda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya hana cin kuɗin kare a hadisin da Muslim ya rawaito, kuma ya kira shi da dauɗa. Duk da cewa an halatta waɗancan nau'uka guda huɗu saboda buƙata, sai dai bai halatta a sayar da su ba, saboda ƙa'ida sananniya a wajen malaman fiƙihu wacce take cewa duk abin da aka halatta shi saboda buƙata bai halatta a sayar da shi ba. Idan mutum yana buƙatar ɗaya daga cikin waɗancan nau'uka na karnuka guda huɗu da suka halatta kuma bai samu wanda zai bashi kyauta ba, ya halatta ya saya, amma zunubin sayarwar yana kan wanda ya sayar, tunda shi ne bai bashi kyauta ba. Ciniki na 48. Karɓar na goro a ma'aikatun gwamnati. Bai halatta ma'aikacin gwamnati ya amshi kowane irin lada ba akan aikinsa da yake amsar albashi a kai ba, saboda faɗin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, duk wanda muka bashi aiki kuma muka sanya mashi wani lada akan haka, to duk abin da ya amsa bayan haka ya zama haram. Amsar kuɗin goro a wajen masu laifi da niyyar suturta su yana daga cikin ha'inci da kuma rashawa da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine wa mai amsarta, kamar yadda hadisin Tirmizi mai lamba ta 1336 ya tabbatar. Cinikin da ake a wasu ma'aikatun gwamnati na manta da yajinta ta yadda ma'aikata za su ƙara kasansu da za su fitar masu in za a yi wani aiki a ma'aikatarsu haramun ne. Zunubi shine abin da ka yi amma yake maka yawo a rai, kuma ka ji tsoron kar mutane su tsinkayo a kai. Duk kyautar da aka yi wa ma'aikaci saboda kujeransa, idan ya amsa ya ci wuta balbal. Wannan ya sa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fusata kuma ya yi kakkausar magana ga Ibn Lutbiya lokacin da aka aike shi amso zakka, amma aka ba shi kyauta ya amsa, kamar yadda Bukhari ya rawaito a sahihinsa. Bai halatta ka yi wa shugaba a ofis biyayya ba a irin wannan yanayi, saboda babu biyayya ga abin halitta cikin saɓawa mahalicci, kamar yadda ya zo a Ƙur'ani da hadisai.